To, da farko dai yayin da ka shigo cikin application ɗin wayarka, gashi nan ga application nan iri daban-daban. To, farkon abin da za ka yi, sai ka nemi Play Store, sai ka shiga cikin application ɗinka na Play Store, ka taɓa shi kamar haka. Bayan ya shigo da kai cikin application ɗin na Play Store, sai ka ƙoƙari ka yi searching ɗin shi application ɗin da yake yawan nuna ma "Unfortunately application has stopping" ɗin nan. Da kamar misali a ce Chrome ne yake nuna ma wannan matsalar na "Unfortunately application has stopping", sai ka rubuta Chrome, sai ka yi searching ɗinsa. Bayan ka rubuta Chrome ka yi searching ɗinsa, kaga zai nuna ma open ne, saboda dama ka riga ka yi installing ɗinsa, ma'ana kana da shi akan wayarka, yanzu babu buƙatar ka sake yin installing ɗinsa. To, a nan abin da za ka yi, za ka ga ya nuna ma abu guda biyu, installing da kuma uninstalling. To, sai ka shiga wajen uninstalling ɗin, sai ka taɓa. Bayan ya yi uninstalling ɗinsa, sai kuma ka zo ka sake taɓa installing ɗinsa, ka sake yin installing ɗinsa. Idan ka sake installing ɗinsa, ya download ya sake saukowa, to bi iznillahi ta'ala idan ka koma cikin wayarka, ka je ka shiga cikin application ɗin, za ka ga ka shige shi cikin sauƙi kuma ba tare da ya nuna ma wannan matsalar ta "Unfortunately application has stopping" ba. Amma idan har ya ci gaba da nuna ma wannan matsalar ta "Unfortunately application has stopping", to sai ka zo kuma ka shiga cikin setting ɗinka na wayarka. Bayan ka shiga cikin setting ɗinka na wayarka, ya buɗe ma kamar haka, sai ka zo ka nemi application manager, sai ka shiga, gashi kamar haka. Bayan ka shigo cikin application manager ɗinka, sai kuma ka zo ka shiga cikin application settings.